To, ya sunanka?
Sunana Khalifa.
Me yake faruwa a kan titin zuwa gidan gwamnatin jihar Kano?
Abin da yake faruwa, mun je mun tsatsaya, muna cikin tsaye sai mutanen da suka fara zuwa sai suka fara faɗa da 'yan sanda, suna jifa. Da aka fara jifa, sai suka fara raba mana titin. In suka raba titin nan, sai su wullo tiya ga tsakiya, sai su wullo tiya ga tsakiya, duka suka koro mu. Da muka dawo baya, sai muka ƙara rakawa. To a rakawan nan, sai ko an ɗauko wani mutum a nan, wani saurayi da fi shekara 25 ba, sun harbe a gefen ciki, an ji mata nan ya ɗauko.
Su waye suka harbe?
'Yan sanda ne, 'yan sanda ne da jan kyalle duka suka harbe, suka harba. Ɗayan kuma suka harbe shi a kafa, ɗayan suka harbe shi a baya.
Mutum nawa ne?
Mutum uku ne da muka tore, mutum uku aka harba.
A yanzu haka suna da rai ko?
A yanzu haka mutum biyu confirm sun mutu.
Sun mutu.
A yanzu haka confirm mutum biyu.
To kenan hatsaniya kuka tayar a wurin?
Gaskiya ba magana hatsaniya, tun da abin da suke da niyya suka yi.
Susuwa?
Su 'yan sanda, tun da ai direct ma da suka fara iya ga suka fara sa mutane.
Yanzu an taro mutane ne ko kuma mutane?
Yanzu mutane in suka zo, in suka danno, sai su ma su danno, in suka danno, sai su ma su danno.
To yanzu ya aka da gawawwaki?
Gawawwakin wasu ma, ɗayan da aka goya shi, wanda aka fara harbi, da aka goya shi ana gudu da shi, a tun anan ma ya fara, da yake bullet akwai dan acid a ciki, tun anan cikin shi ya fara wannan, yayi waste ma kawai ya faɗi. Tun anan ma ya faɗi, sai aka kawo wani.